Na'am, aramma. Alaikum salam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Su wayannan mutanen su koma baya su tambayi ta inda suke karɓo zakkansu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Suna magana ne ai irin na jahilci kawai. Ka san duk mutumin da barna da yake cikin barna kuma wai ruwa ya kare wa dan mene, wa dan kada. Yawa. Ni dai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi da su shine ba wani mutum a cikin su wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa na taɓa zuwa na tsuguna a gabansa. Abu na farko wannan ina godiya wa Allah, kuma sai daga baya na fahimci hikiman da Allah ya sa ma bai haɗa ni da su ba. Dan haɗuwa da waɗannan mutanen virus ne. Wallahi. Shine. Abu na gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ni, duk taron da ake na rabon taliya ni ba na zuwa. Yawa. Rabon atamfa wa ustazai masu yankan hula a abin nan masu hulan yankan lemu a garin nan, ni ban taba zuwa ba. In kuma da wanda ya taba bani ya rufa min asiri, Allah ya tsine masa a cikin su. Duk wanda ya karbo wani kaso ya ce ya neme ni, kai ko rabon kuɗin wane ne Islamiyya da ake ni makaranta na ban ce a sata a ciki ba, ko da wasa. Yawa. To saboda haka wannan abun Allah ya rufa min asiri da shi. Ni Allah ya rufa min asiri, Allah ya sa taliyan gida na bana fama da shi da haka, kuma Allah ya raba ni da mene, Allah ya raba ni da kwaɗayi. Dan su a cikin su akwai wanda bai fama da taliyan, amma wallahi taliyan sadakan sai ya ci kaman bala'i. Ka san kolo, ka san gaddi, ka san gaddi mala. Eh, sharrin gaya, gaya, gaya da kake kallanta, in gaya ta shiga cikin jikinka mala akwai matsala. Yawa. To da ka gani mutum ya fi ƙarfin taliyan gidansa ma, amma fa shi wannan taliyan gwamnatin sai ya ci. Yawa. Ta banza, ai ta banza suke ɗaukan, ta banza ce ai. Allah ya sawake. To wannan abun shine matsalar. Allah Madaukakin sarki ya samu dace. Na so dan yi ƙarin bayani musamman akan abubuwan da suke faruwa wanda wasu sun kasa fahimtar abun ta fuskan da ya dace. Zahiran wani abu, akwai wani abun da na ga yana yawo dangane da waƙiya da ta faru a Kano din kan maganar daga ɗan kamfai ɗin nan. Akwai abin da muke gudu, kuma wallahi analysis da hasashen da na yi akan abin kusan shi na ga kusan yake shirin faruwa. Mutanen kudanci akwai su rubuce-rubuce da suke yawa da suka yi, wanda har na ga wani shiri da suka yi da wani daga kudu da suka yi masa take da cewa "Kano government has empowered Hausa women with red pants against up 2027 election, welcome to Nigeria." Wannan abin shine abin da muke tsoro: cin mutunci da cin zarafi da raini da kaskanci da za su yawa 'yan arewa a gefe guda da kuma musulunci. Tama na ga mutane da yawa ba su hangi abin nan ba. Illar daga wannan ɗan kamfai ɗin da kake kallo, akwai illa biyu mafi kusanci da nan hararo kwakwalwanka akai ka duba ka gani. Illa ta farko shine jawo wa musulunci zagi da kaskanci da raina wato ainihin mutanen arewa. Kuma gashi an fara. Kaga abin da suke yawo da shi cewa wai gwamnatin jihar Kano ta sayi mene, ta sayi red pants, tana rabawa mene, wa matan arewa a matsayin me? Saboda bakar talauci ta kai ma matakin dan kamfai ma ba sa iya saya. Kaga wannan abun kaskanci ne, zagi ne, cin mutunci ne mamuwa mutanen arewa. A gefe guda tallan karuwanci ne. Me yasa? Shi wanda yayi wakan dan kamfai yana nufin dan kamfai din wane ne? Yana nufin dan kamfai din namiji. Su me yasa idan dan kamfai din ake nufi namiji ya kamata su yi zagin da shi suke, me yasa ba su ɗauko gajeren wanda namiji ba? A rashin mutunci, iya rashin mutunci shine a ɗauko irin gajeren wandon da ƴan ƙwallo suke sawa sai a zo a gwada shi, shine ma an yi rashin mutunci kenan. A rashin mutunci ba kenan. Idan kuma za a yi amfani da mutunci shine sai a ɗauko tirikwata na namiji sai a gwada haka, kowa ya gani ya ga wandon ne ne namiji ne, ana so a alakanta shi. Wannan fa a babin ma bai dace ba kenan fa. Amma wannan abin da aka yi tallan karuwanci ne, kuma isar da sako ne wa Yahudawa akan cewa karuwanci ya samu gindin zama daren daƙam a ina? A arewa, kuma arewa ma jihar Kano, inda ake kafafa da ita a matsayin me? A matsayin musulunci. Wannan abubuwan a mafi a ƙarancin hangen nesa na gaya maka su ne a matsayin ki Ka je ka zauna kai tunani akan haka. Duk da cewa na ga shi gwamna mai ci ya fito ya yi addressing ɗin abin, kuma ya barrantar da kansa. Abin da ya abu ne mai kyau, kuma wannan abin da ya yi shine abin da ake nema. Kaga bai duba ƙuri'arsa ba, bai duba mutanensa ba, ya fito ya faɗi abin da aka yi, kuma a lara asali mala ya faɗi bayi tare da wannan abin, ya saba wa tarbiyya. Aka kuma tattaro su, su mata masu iya shegen suka dawo da mene? Da Qur'ani a hannunsu. To duk da dai sun dawo da Qur'anin a hannunsu da carbi, kuma duk da carbi bid'a ne, ba addini ba ne. Eh, carbi aikin banza ne. Yawa, to duk da dai sun taho da wannan, amma dai ko ma dai yaya aka je aka dawo, abin da muke so shine su yi ƙoƙari su kyautata niyyarsu, su gyara ba dan siyasa ba, su gyara domin gobensu. To amma dai fa ba a bari a kwashe duka, zubar da mutuncin mu, zubar da kiman mu, ja mana zagi, walakanta addinin mu dai kun yi. Wallahi ya kamata ku sani kuma li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Saboda akwai bukatan tuba taubatan nasuha. Akwai hakkin ƴaƴanmu na arewa, Allah zai tambaye ku akwai. Akwai hakkin matanmu na arewa masu mutunci, Allah zai tambaye ku akai. Allah zai tambaye ku akan wannan. Saboda haka akwai bukatan tuba taubatan nasuha. Bayan tuba da sunan siyasa, to akwai bukatan tuba taubatan nasuha kan abin da kuka yi mana, don kun ci mutuncin mu, kun zubar mana da kimar mu, kun zubar mana da kimar mu, kun walakanta mu, kun ja mana zagi, kun ja zagi wa matan arewa masu mutunci. Dole a gaya muku wannan. Yawa, duk da cewa ya tara malamai ya barrantar da kansa, kaga shi ya fita. Yawa, shi ya fita, yayi abin da zai iya. Yawa, so saboda haka muna Allah wadai, muna ƙara Allah wadai da wannan tsinannen hali da aka kawo shi cikin al'umma musulmi. Yawa, kuma waɗannan mata muna addu'a Allah madaukakin sarki ya shirye su idan za su shiryu. Idan ba za su shiryu ba, duk wacce za ta jawo mana sanadin tamfaɗewan matanmu na arewa, ta tarwatsa tarbiyyar matan arewa, ta kawo mana mummunan misali, ta zo ta dasa a cikinmu, Allah madaukakin sarki mana maganinta, isar mana da sharrinta. Wannan shine. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am mala. Na'am, a taƙaice.
Sakon da ka harba a karatun da aka yi kwana 3 suka wuce.
Na'am.
Gaskiya mun ji daɗi irin abin da ya kamata da shugabanni da aka yi gyara.
In an yi gyara su karɓa sosai sosai sosai. A lalle Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan gaban, yayi abin da ya kamata. Yayi abin da ya kamata, abin da wasu ba sa iyawa, ko sun san suna kan barna ba za su iya gyarawa ba. Yawa.
Lalle sako ya isa.
Yawa, to kaga alhamdulillah, kuma da saƙon ya kai masa akan barna aka yi, kuma wannan abin zai taba tarbiyyar matanmu na arewa, kai zai ya fito ya barantar da kansa akai. Shikenan, shi ya iya nashi. Yawa, ya rage kuma wa matan Kannywood. Amma ga shawari, na faɗi shawari, na faɗa, ko za a zage mu, a kashe Kannywood a Kano. Duk wannan iya shegen tarbiyyar Kannywood ne. Duk tarbiyyar Kannywood ne. Yau inda babu ita, da ma matan haɗo kansu ma aiki ne. Aiki ne malam, aiki ne, aiki ne. To a kashe Kannywood. Ku kashe Kannywood a jihar Kano. Ku kashe Kannywood a jihar Kano. In kuna son zaman lafiya, al'ummar musulmi ta zauna lafiya, tarbiyyar matasan jihar Kano ya zaunu lafiya, ƴan mata su daina nanaye da tallan mene, da tallan kai. To ayi ƙoƙari a kashe Kannywood. A kashe Kannywood. Kannywood ita ce sharrin mutanen arewa. Allah ya sawake. Na'am, sarkin yaki. Wa alaikumus salam. Amin amin. Na'am, fitan mata arewa.
Bai takaita zuwa ga Kano.
Na'am.
Ko yau a jihar Bauchi nan in ka mata da suka yi sai ka ji tsoro wallahi ko yau a jihar.
A yau an yi wani taro ne na siyasa?
Ko taro a hannun in ka ga mata ma da abun kunya, babu kyan gani, ba kuma bai kuma dace da ya ce matan musulmai suna wannan fitar.
Rally ne aka yi ko menene?
Eh, taron na siyasa a wani
Allah ya sawake.
Amma duka in ka je gani, duk mace za ta wuni a wannan wajen a ₦500 ne.
500. Kaga sharrin ai, kaga sharrin kenan. Mace ta zo ta fito tun safe tana zaune a waje, ga rana, ga wari, ga doyi, amma ta gama duka a nawa? A 500 za a ɗauka a bata. Yau 500, 500, to wani da ta yi wajen abinci nawa za ta ci da 500? 500 me za ta mata? Wannan tallan kai ne. Ai shi yasa mata daga lokacin da suka ɗauka wa kansu wai su buƙata suke su yi kafada da kafada dawa da maza wajen neman yancin kansu, to an shiga uku. Qur'ani abin da ya faɗa shine wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Yawa, Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Yawa, mafi alkhairin mace shine a ganta a gidanta. Ki zauna a gidanki, ki yi haƙuri da talaucinki, ki yi haƙuri da babu. Yawa, ai haƙuri da babu. An yi zamanin da yunwan yanzu ma ai kusan yunwa ne na ado muke fama da shi. Yunwan al'umman da suka gabata wanda aka yi irin su lokacin Shagari da sauransu, zaka kimanta shi da yanzu ne? To, ko lokacin mulkin soja, lokacin Janar Sani Abacha, lokacin da aka samu matsala na abinci, lokacin an taba an ji yawa, duk kargon cikin gari sai da ya kare. Tafasa aka zo kana neman sa a 15 ka rasa. Akwai mutanen da saboda babu sai da ta kai matakin ana daka koko ana murza shi domin saboda a ci. Haka ne, malam? Hata kabewan kan bola ma, malam, cinye shi ake yi a lokacin. Ka gani ko? Yawa, shine. To ka gani, so saboda haka wayannan abubuwan jarrabawa mutane sun an jarabtu a baya, an yi haƙuri, amma mata ba su je suke mene, suke zubar da mutuncin, suke tallan kansu irin matan yanzu ba. Saboda mene? Saboda rashin sanin ya kamata. Zaka talauci gaskiya ba hujja ba ne, ba hujja ba ne na saban Allah saboda talauci, a saba wa Allah saboda talauci, wannan ba hujja ba ne a wajen Allah. Ba kuma hujja ne da zaka tsaya gaban Allah ka kare kanka da shi, Allah ya yarda da shi ba. Ka bi Allah kawai. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Ga Allah za mu koma gaba ɗaya. Mu dogara ga Allah, mu dogara ga Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu wanye lafiya. Akwai, alhamdulillah, ina zuwa, akwai a kwanakin baya, lokacin bayan lokacin da waƙiya ta faru na wannan jarabawa din na tafiya, a lokacin da na zauna a prison, akwai ɗaya daga cikin wasu ɗan uwa wanda ya karɓi musulunci a lokacin ana gobe zan fito. To alhamdulillahi, Allah madaukakin sarki ya kaddari fitowansa, gashi muna tare da shi a nan, sunansa Muhammad. Wanda lokacin dama alhamdulillahi Allah ya sa ya musulunta a lokacin da na yi zaman prison, alhamdulillahi a lokacin ya musulunta a hannunmu. To yanzu Allah madaukakin sarki ya sa an yi releasing ɗinsa. To muna fata Allah madaukakin sarki ya karfafe shi akan riko da addini, Allah kuma ya daɗa karfafan bayansa, Allah kuma madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. So idan mun idar da sallah, to zai gaisa da ƴan uwa insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, me kake faɗa, malam? Na'am.
Malam, wayannan malaman, abin da yake bani mamaki yanzu masu faɗa da da'awan dakta.
Malamai masu faɗa da da'awan dakta, na'am.
Wato dakta yana daga cikin, dai kana jihar Bauchi.
Na'am.
A garin jihar Bauchi da Najeriya da Afirka gaba ɗaya ba wanda bai amfana da da'awansa ba.
Da da'awarsa ba, na'am.
Yana daga cikin wanda ya zo lokacin ana duhun jahilci ya dinga haska Kowa ya fahimci sunna, aka fara fahimtar sunna.
ma mutane.
Su kuma wayannan malaman daga baya sai suka zo a banza kawai suka samu mutane.
Suka samu mutane.
Alhalin shi ya gama
So suka shi fa wahalan yayi ya ba su amfanin suna ci.
Yawwa, sai ba su amfani kuma suna ci.
Suna ci kuma sai suke ga shi bai iya ba.
Kashe da'awansa.
Da ai shine nace ba zai yiwu ba ai malam. Ai shine faɗa na da su ba wani abu ba. Yawa. Shine faɗa ta da su ba wani abu ba. Ni duk malamin da kaga mun murza gashin baki da shi a garin nan. Yawa, cikin biyu ɗaya ne. Ko akan maula na yi wasu maganganu da karatu ya je wajen maulan an hana. Ka gane? Yawa, ita ce gabar farko, wallahi ita ce. Wallahi ita ce malam, kar ka rage kar ka ƙara. Yawa. Akwai ɗaya daga cikin su da ya tafi inda ya je dan saba dan raraka din ne. Da ya je aka hana kuɗin. Ya bi kafa, ya bi kafa, ya hada da wasu aka je aka ce to, aka ce to, aka ce to ba za a ba da kuɗin ba. Yanzu sai ya je duk wanda zai taimaka musu sai ya yi bidiyon su, ya zo da bidiyon. Aka ce ranar wuni yayi yana zagi na. Yawa, saboda an faɗa masa mai ba da kuɗin yana bin karatun da nake yi. To kaga shi matsala ta samu a wajensa. Abincinsa ya ƙare. In Allah ya yarda ma abincinka ya kusa ya ƙare a wajen gaba ɗaya. Wallahi tallahi. A mu abin da muke gwada wa masu kuɗi ba su kawo mana kuɗi ba ne, ko sun kawo ba za mu karɓa ba. Abinda muke faɗa shine mu gwada maka ga yanda zaka je ka yi. Ko daga nan ka ji ga yanda zaka yi, kai a matsayinka na mai kuɗi ka nemi kuɗinka, ka san yadda zaka yi ka gina shago, amma baka san inda zaka je ka nemi ginin masallaci ba. Sai ka hada da wayannan malaman kwaram din. Ci suke yi, maha'inta ne. Yawa, to shine abin da ba sa so. Irin wannan abincin da muke bararwa, to in suka je aka hana, eh ce kaga wannan yaron, wannan yaron gaba ɗaya fitina ne ma wa malaman sunna. Eh, an je aka ya zo ya ta hayaniya a abin na ƙofar gidansa. Wannan yaron duk ya zama matsala wa mutane, wallahi tallahi.
Waye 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 waye. A'a, a'a, ka faɗi gaskiya. Mun zamo matsala wa malaman Kwaram. Yawa, mu kuma mun rantse da Allah sai mun ga bayan Kwaram a garin nan. To shine faɗa na biyu, faɗa na biyu tsakanina da su shine, tunda na fahimci idan suka zauna a wannan ja'irar munafukar majalisi, su ba su da aiki banda kullum ƙoƙari suke su fitar da wasu product ɗin yara wanda wai sai sun ga bayan dakta, sun ga bayan da'awan dakta a garin nan. Aikin su kenan. Tunda na fahimci haka, nace to sai inda mai ya kare, ma gani ma ji ma gani, ga mu ga ku, ga mu ga ku. Wallahi duk wanda yake zuwa ya sani. Yawa, duk wanda yake zuwa ya sani. Karatu ne za a yi na munafurci na minti 30, a bita maka kuma baki na minti 20. Amma minti 30 munafurci ne tsagwaranta da cin kafan da'awan Albani cewa bai iya ba, da cin kafan da'awan Dr. Idris cewa shi bai iya ba. Yanzu ku su ne malamai a garin nan, kuma duk iliminka in dai fa baka je wannan ja'irar munafukar majalisi ta titin Federal ba, to kai ba malami ba ne a garin nan. In kaga sun maka yaƙe, ana tare da kai ne. Kana ba da baya, munafukai za su kuma su ce kai rabu da shi, jahili ne, bai san komai ba, ku dinga zuwa nan kuna ɗaukan karatu. Yawa, shine to shine muka ce duk wani gaddi, duk wani gaddi a garin nan, to ya zaɓi ɗaya: ko dai ka bar da'awar sunna na malaman Allah ta shakata ta yi inbisaki, ko kuma kai ba za ka huta ba, don wallahi na ishe ka riga da wando. Kai kuma ka san kowa in zai ɗaga ma kafa garin ni ba dan ɗaga ma ba. Shine to kawai hanyar kada rigiman hanya ɗaya ce, ku bari kawai, ku bari, shikenan. In kun bari, case close. Yawa, ba ma sai mun yi zama ba, dama ba zama muka yi kuka fara ba. To ku bari, daga inda kuka bari shikenan, magana ya kare. Yawa, in ba haka ba na dinga kunce muku zani a kasuwa kenan, wallahi tallahi. Yawa, saboda haka mu mun san amfanin da'awan dakta a garin nan. Tayi wa sunna gata, tayi wa sunna, wato ainihin ta saya wa sunna yanci. Matasa sun samu da'awa na yanci, suna buɗe masallatayyan juma'an su lafiya. Dakta ya gama mana fada, yayi komi da yardan Allah, Allah ya amince. An gama da wannan, ba ruwanmu da yan gargajiya, ba ruwanmu da yan kaza. To kar ka zo ka ce wannan wai wannan hidiman da aka yi wai yanzu wai ita ce zafin kai, hayaniya ce, ai duk ba ilimi ba ne, wai ba ilimi ya karantar ba. Don ba ilimi ya karantar ba, kai ta yawa ka iya kanka. Yawa, ba ilimi ya karantar ba saboda bai koyar da tsubu ba ko? Eh, bai koyar da tsubu ba. Allah ya sawake. Kuma bai koyar da kwaran ba, saboda shi dakta in ka zauna gaban sa sai ya koya ma dogaro da kai, ka dogara da kan. To kana ganin shi ma ba zama yake yi ba, yayi gona ne, yayi kasuwa ne, yayi makaranta ne, an dawo majalisi ne. Kai ka zauna? Ah, shine. Allah ya sa mu dace. Ku yi haƙuri, lokaci yayi, sai sati na gaba. Na'am, eh. Na'am.
Da majority wanda suka fi alaƙa da su za ka samu da na gida da na waje yawanci su kwalaye ne.
Na'am. A'a, a'a, malam, wannan ƙofar ba za mu buɗe shi ba. Kullum muna rufe ƙofar fitina ne, iya su muke magana a kansu. Saboda haka wanda muka tabbatar da matsalansa, ba wanda ake zargi ba, wanda muka tabbatar da matsalansa shi za mu taka. Duk wanda ya fito ya tinkari da'awar, wanda ni na sani kuma ya san na sani, tun dakta yana raye yana cin kafansa, ya sani, kuma mutane da yawa sun sani. To mu a tunaninmu shine dama mutuwa takan sa kowa ya nutsu. Da suka ingizo ubannin tumbunan a gaba, aka zo aka yi me, ana tura tumbi a gaba, suka ga lalle Allah ya gwada musu ishara, lalle mutumin nan fa Allah ya gwada lalle nawa ne. To mun zata duk wata badakala da munafurci da cin kafa ta kare, tunda ai kun gani da idanunku, yana raye dai ba ku iya cin masa ba, ya mutu kuma Allah ya tara masa mutanen da baka isa dai ka tara su da kuɗi ba, kuma a cikin awa 2 Allah ya yi wannan aikin. Kuma mutuwar ta taɓa kowa, alamun da ke gwada cewa lallai bawan nan bawan Allah ne, muna kyautata masa zato. Kai, wanda ba musulmi ba ma ya ji a jikinsa. ‘Yan bid'a Wallahi akwai ɗan bid'an da ya zo lokacin na zo na tsaya ƙofar gida washi gari, wallahi ya zo, wallahi hawa yake yi. Yace mun yanzu malam ya rasu. Wallahi sai ya fashe da kuka. Washi gari rasuwan malam. Ɗan bid'a ne kuma. So saboda haka mu mun ga alama, ba mu ce dan aljanna ba ne, a'a, amma muna kyautata masa zato. Wallahi muna kyautata masa zato. Insha Allahu ta'ala muna kyautata masa zaton Allah madaukakin sarki ya sa yana aljanna. Kurakuransa Allah ya yafe masa. Daidai ɗinsa Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗaɗa wannan daidai ɗin har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan shine. To mun zata duk wannan badakala da munafurci da cin kafa da hada waje da hada kai da yan bid'a su sa a kama shi, duk bayan rasuwarsa mun zata ya kare wannan, an ji jiki, magana ya kare. Ashe wai sai suka ce, ka san me suka ce? Ƙyale shi, wai ai mai yankakken baya ne, da'awar mun bata shekara ɗaya. Haka suka dinga yawo suna cewa wai shekara ɗaya suka ba wa da'awar malam. Wata ɗaya, wata ɗaya, ba ma shekara ba malam, wata ɗaya. A ni na gaya ma wannan daga majiya mai kyau ne wannan. Yawa, wannan maganar a kunne na ɗaya daga cikin munafukan yake faɗa, yake cewa sun bayar da wata ɗaya ne kawai malam, wai malam su waye yake da son da za su riƙe wajen, mai yankakken baya ne. Ah, ashe yawa, sai gashi suna ce ai shi ma malamin san ba haka yake yi ba. Yawa, to yanzu dai gashi ma je ma gani da da'awar dakta da ku da kuke rayuwa ne mai yankakken baya? Wallahi ku ne. Saboda wallahi zaka shiga TikTok, wallahi zai yi wuya kai scrolling biyar baka ji dakta na isar da sako ba. A duk gaddawan nan, duk gaddawan nan, three illiterate ɗin nan, babu mutum ɗaya da zaka shiga TikTok ka gan shi yana isar da saƙon Allah. Ba mutumin da zaka hau Facebook ka yi minti 5 ka tarar da shi ma, babu. Kai da kake ce kai ba mai yankakken bayan ba ne, kana rayan ma bayan ka ya yanke. Kai irin mutuwan wane mai diwani, tun kafin ya mutu ya mutu, tun kafin ya rasu ya mutu. Shine officially ne ya mutu, amma tuntuni da ba ya riga ya mutu, daga baya da aka ce ya rasu. To ka gani, to abin da nake faɗa shine da Allah ya tashi jarabtansu, sai Allah ya gwada musu nan gani nan bari, ga da'awan kuna kallanta yau dai shekara ɗaya da ɗori, kuma ba abin da ya canja da ikon Allah, ko ba zai canja ba. Yawa, sai dai karuwa ma. Lalas ɗin da yake muku yanzu yara ne sabbin yanka, yara ne sabbin yanka ɗanya sharaf. Yawa, su wanke ka, su wanke ka, su wanke ka, kuma su bita ma karatu. Yawa, kuma ba inda ka iya. Yawa, ba inda ka iya, sai dai haƙuri. To haka ne, shi dakta ma ba kula ka yake, har ya mutu ma bai ma taba kula ka ba. Sai dai ka yi haukan, ka yi haukan, ya rabu da kai. Kai, a ga lokacin da ya zo ya watsar da sallolin mutane a abin nan a masallaci, ya ce duk sallan da muka yi na juma'a a Dutsen Tanshi duk bai yi ba, duk mu je mu sake. Da yake shi yake karɓa. Eh, lokacin da na zo na yi wani raddi mai muguwar zafi, na gasa shi, saboda ya karanta abubuwa ne na ha'inci, na cin amana, sai ya karanta ne ya tsallake can, ya karanta ne ya tsallake can. Na ɗauko karatu ne fa wanda a nan cikin Ishmawi akwai. Ya zo ya juya karatun, ya kawo son zuciyarsa saboda ƙungiya da ƙungiyanci da gaddanci, da ƙauyanci da talauci da maula. Ya je ya kawo irin wannan abu, ya zo ya jujjuya. Bayan ya jujjuya kuma, ya zo lokacin da na zo na masa raddi, sai daga baya tukunna malam sai ya ga karatun da na yi. Lokacin da na zo mun gaisa da shi, lokacin ai lokacin baya jin daɗi, yake ce kada Allah rabu da shi, da Allah ya ce ka rabu da irin waɗannan, da Allah rabu da su, ku sake kula shi ba shi kawai. Wallahi abin da ya faɗa ke nace ku sake kula shi, ku rabu da shi. Yawa, shine. To shi ba ta kai yake yi ba, shi damuwarsa al'umma ne, damuwarsa menene? Karantarwa ne. Damuwarsa ya za a yi al'umma su fahimci addini. Amma ku kullun damuwanku ya za a yi shi ya zama na kun kawar da shi, ku ne a gaba. To ga ku ga fili nan, ga ku ga fili. Yanzu dai ya tafi, ya tafi. Allah madaukakin sarki kuma ya bar da'awar, ga ta tana ci gaba da tafiya, kuma ba za ta yanke ba in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala za ta ci gaba da yaɗuwa in Allah ya yarda. Yadda Allah ya sanya albarka wa da'awar Ibn Taymiyyah, ya sanya albarka wa da'awar Sheikh Mahmud Gumi, sanya albarka Wa da'awan mutanen kirki na ƙwarai. To haka Allah madaukakin sarki zai sanya da'awar Dr. Idris za ta wanzu insha Allah ta'ala, tunda gaskiya da gaskiya ne yake tafiya kanta. Ga iya abin da muke fahimta, gaskiya da gaskiya ne ya zaunar da ita, kuma gaskiyar da za ta ci gaba da wanzuwa, Allah zai ci gaba da bata kariya. Ba mu muke kare ta ba, a Allah ne. Amma dai ba za mu bari ka bata ba. A yawa, kana shigowa za mu maka hayaki na barkwano, ba hayakin barkwano za ka sha da gware sai ka fita. Yawa, shine. Allah ya sa mu dace.